Billahi samiil alim. Wa amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum. Muna muku sallama irin ta addinin Musulunci da fata ana lafiya. Yan uwana musulmi na faɗin duniya, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. To, insha Allahu ta'ala, al'ummar duniya dai gani nan na sake zuwa. Yau muna shekara ta 2025, watan 8 yana da kwana 11. Insha Allahu ta'ala, al'ummar duniya, muna wa kowa da kowa fatan alkhairi, kuma muna wa kowa da kowa godiya. A saboda haka muna tabbatar ma al'ummar duniya, na farko dai muna cikin ƙoshin lafiya. Da ‘yan hassada da ‘yan baƙin ciki masu ganin kamar ya za mu yi, to, da marasa aikin yi, da ‘yan social media, ‘yan kuwa, to duk dai muna tabbatar muku cikin ƙoshin lafiya muke, ko ku yarda ko ma ga ku yarda. Bi iznillahi ta'ala, abin da muka gaya muku gaskiya ne wannan, insha Allahu ta'ala. Al'ummar duniya, na ji kuna ta cece ku ce da malamai da 'yan social media, kowa ta kaure, wannan a ce a yi sulhu da Turji, wannan ya ce me. To al'umma duniya, duk wani wanda ke ganin wannan sulhun gare mu ba wani alkhairi ba ne, mu muna neman shi ya fito ya zama kumandan yaƙi a wannan jiha tamu ta Zamfara da Kaduna da Sokoto da Naija. Ba wai ka yi tsaye cikin makewayi ba, ka fahimta ko, ka ce an kashewa, an kashewa, an kwashewa, ‘yan ta'adda sun taso daga Zamfara sun hari Kebbi, Bukkuyum sun yi mi, ba shi ba, a naɗa ka kumandan yaƙin. Lokacin da ka ji labarin ‘yan ta'adda sun taso, da kanka za ka zo ka tare su, ba wani ƙorafi, ka gane ko? Sai ka ga amfanin tara su ko ka ga rashin amfanin tara su, kuma nan ne za ka ga amfanin sulhun, ka fahimta ko? Don hakan ga al'ummar duniya, ba na zo ba ne domin in yi muku walakanci ko kuma in wa kowa wani abun nan, a'a, ina magana ne akan marasa aikin yi, waɗanda ke tara mutane suna ta ƙarairayi. Yau ba su zaka yaƙin ba, gobe ba su zaka ba, jibi ba su zaka ba, suna nan ƙarya ɗaya suka so hana mu mu zauna lafiya a arewacin Najeriya. Sai dai an kashe ɗan ta'adda kaza na a nuno fasta wanga, to wanda ka ba ku hotunan mu kamata ya ɗauke mu ya kai muku. Kun fahimce mu ko, ku 'yan social media? Su dai jami'an tsaro ko ba ka wa Allah ka san ana kashe su, kuma ko ba ka wa Allah ka san suna aiki, ko ba ka wa Allah ka san jami'an tsaro na aiki, kuma ko ba ka wa Allah ka san ana kashe su. Su ba su son ransu ne? Eh? Wai sai ka ji mutum ya kafe kyamara, gwamnan Zamfara ya ƙi tashi ya ta yaƙi, gwamnan Sokoto ya ƙi tashi ya ta yaƙi, to kai ba ka ta haya. Kai da an ka kira ka daga can, kana zanne kana cewa duk Turji ya magana minti 3, minti 5, sai ta zo a wurinka. To ba ka tahowa ka kamo ni, sai ka zo ka aje ni. Ina magana da wancan jahilin ne na Sokoto, Murtala Asada, ɗan karuwa da bai san aiki ne ba. Ya zo yana tawa mutane kwara idanu. Wallahi mu kwara idanu baya yi muna barazana, ka fahimta ko? Abu guda kai muna, ka ce mu ji tsoron Allah, za mu ji shi bi iznillahi ta'ala, tunda mun san ko ka so ko ka so za mu mutu, kuma mun san za mu koma ga Allah, insha Allahu. Ka fahimta ko? Kai ne kake da wani guri a zo a kashe wani a shinhiɗa ma ƙasa ka zauna ko? To wannan ba ta samuwa gare ka, bi iznillahi ta'ala. Yanda kaka ganin kai ba ka tsoron kowa, kana kwara idanu, to kai kana ganin akwai mai tsoron ka? Wallahi dare yayi ma ɗan akuya, ka gane ko? Ni zan iya da kai wallahi ɗan akuya, ka gane ko? Ba wani wanda barazana da za ka yi mana da leɓɓan baki. In kana iyawa, a naɗo ka kumandan Isa da Sabon Birni da Goronyo. Tunda ɗan Sokoto ne kai, a naɗo ka kumandan yaƙin. Ka baro gidanka ka zo nan mu yi ba ta kashi, ka fahimta ko? Sai ka gane amfanin sulhun da ake son a yi da su Bello Turji, ka fahimta ko? Muna nan cikin ƙoshin lafiya, ko a wani lokaci ka zo wallahi a shirye muke. Kuma bara kai da Bello Yabo faɗin kuka yi, za a yi maku uniform na 'yan banga, mu taimaka kamo shi, to har yanzu ba a yi maku ba. Kaga ka kai dattijon banza, maƙaryaci marasa kunya. A haka wanda ya biye ka zai ce da shi kenan abin da kaka faɗa gaskiya ne. Haba, amma kai jahili, na rantsi da Allah. Abin da muke so, kai ba ka iya kamo mu, kuma ba ka iya hana mu kamo mutane, ka fahimta ko? Kuma ba ka iya hana mu kashe mutane. To mi daidai masu hankali su bari mu zanna lahiya a yi sulhu, ka fahimta ko? Da mu da kaka zargi da wani wanda ba ka zargi duka sai a haɗa kai a zauna lafiya da kikiwawa. Amma zo kana kwara idanu kuma ko gidanka ba ka iya baruwa. Wallahi masallacin da kake kuma in kana gardama, ai ka san daga Isa zuwa Sokoto titi ne, ka ɗora yawo a sama, duk da baka da Ganin kana ganin kamar ba mu iya kama ka. Kana nan cikin ɗaki guda ɓoye tsakiyar birnin Sokoto, kana nan kwara idanu. Mu abin da muka faɗa, ba ƙasa muke neman mu kafa ta kanmu ba, matsala ce ta shahe mu tsakaninmu da talakawa na ƙauye, kuma ita ce muke fama da ita. Ka fahimta ko? Saboda haka in Allah ya kawo ƙarshen ta, muna buƙatar a zo a zauna lahiya. Idan kuma Allah bai kawo ƙarshen ta ba, ba wani mutum da ya zo a wannan duniyar wanda zai iya mallake mu, sai dai a yi ta haƙuri har da Allah ya kawar da mu. Don hakan ga al'ummar duniya, muna gaida kowa kuma muna roƙon mutanen duniya, Ubangiji Allah ka ba mu zaman lafiya baki ɗaya a ƙasarmu Najeriya baki ɗaya. Ina godiya.
Allahu Akbar.
Allahu.